Aƙalla ba ƙasar ba, ina ga zan iya kaiwa, kai, zai kai 2 years. Ƙwarai, zai kai shekara 2.
Ka gani? Ai ba damuwa.
Ta ina, ai dole ma in duba ai saboda in samu ne. Kai?
Lafiya lau dai ko?
Positive kuma? Na'ima positive.
Positive.
Kai, ina akwai kuskure a ciki. Positive fa. Na'ima positive. Ah, ka gani kuma negative.
Amma ya za a yi Na'ima ta zama HIV positive?
Tabbacin akwai kuskure kenan a ciki. Na'ima fa?
Za mu tafi ne?
Ki ɗan jira mu. Za mu shiga ofis ɗin wani abokinmu ne mu dawo.
Kuma za ki iya ɗaukan dadduma a cikin sai ki sallah tunda ga ta sallah magariba.
Sai kun dawo.
Ishaq.
Wallahi Hassan, kai. Dole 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 akwai inda aka samu matsala. Hassan, ka duba da kyau, tana iya yiwa sunan ne aka canza, aka ɗauki nawa aka
Kwantar da hankalinka. Idan ma an samu matsala, to ina tabbatar maka da cewa wannan shine karo na farko da aka samu matsala daga wajen Ishaq. A iya tsawon saninsa da yana wani aikin a laboratory ɗin. Ishaq.
An gari.
Ni na yarda da kai, na san cewa mawuyacin abu ne a wajen aikin ka dai wajen conducting test a samu matsala. Amma baka tunanin cewa maybe ko an samu canjin suna?
An gari, ba samu matsalar komai ba. Na sani.
Well, this is one of the best laboratories da ake da su a garin. Aikinsu kuma mai inganci ne, kowa ya sani. Amma dai zan iya clearing doubt ɗinka. Yanzu akwai sauran specimen ɗin?
Akwai. An gari.
To. Ana ganin ya kwana gidan sauƙi tunda akwai sauran specimen ɗin, ina ganin sai a sake conducting test.
To sai dai a yi a idanka, Hassan, ka duba ka gani, a zauna kan a idanka a yi.
Kwantar da hankalinka, yanzu za a yi a gaban mu gaba ɗaya.
Yawwa.
Amma bari so ka gani wani abu ɗaya. Shi HIV test da kake gani ba wani test ba ne da yake da complications za a yi tunanin cewa za a samu matsala. Ka gane ai? So just take it easy, yanzu za a yi.
Eh, ni ma ba wai cewa ne an yi wani kuskure ba. Ina dai tunanin dai wajen sunan ne aka samu canjin suna.
Bismillah.
Hassan, da Allah tsaya ka ji. Wani taimako nake so kamar dan girman Allah, ka rufa min asiri dan Allah.
Wani taimako kake so maka? Look, it's obvious. Ka riga ka gani she's HIV positive. Babu yadda za a canja wannan abin. Taimakon da za a yi mata kawai shine a ankarar da ita da wuri. Sannan a ɗora ta akan magani, a kuma nuna mata hanyoyin da za ta riƙa bi ta kula da kanta akan wani cutar da take da ita.
Ba wannan ne taimakon da nake so kamar ba dan Allah.
Wani taimako kake so kuma?
Hassan, dan girman Allah ka rufa min asiri. So nake a canza result ɗin Na'ima ta koma negative. Ba na so a samu matsala idan an zo ɗaurin auren nan dan Allah.
A canza result? Kana nufin zaka aure ta a haka?
Insha Allah, saboda ina da yakinin cewa Na'ima ba mazinaciya ba ce.
Ita wannan kuma Allah ne ba kansa sani. Domin wannan shiga da take da tsantseni ba shi zai tabbatar da cewa ta saban Allah ba. Amma ka san a shawarce abin da ya kamata shine ka sanar da ita a ɗora ta akan magani, shine abin da ya fi sauƙi. Besides, ba zan ma iya wani abin da kake faɗa ba. It's against the ethics of my profession. Ba zan iya ba. Duk likitan ƙwarai kuma zai gaya mata ba zai wannan abin da kake so ai ba. Akan me za canza result? Ai cin amana likitanci ne in ne haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Bai dace na yi zaman kushewa.
Kaga, dan girman Allah ka taimaka min.
Taimakon da zan iya ma yanzu shine in baka shawara ka ɗauka cewa wannan ƙaddara ce haka ta zo. Ka ɗauki yarinyar nan yanzu ka tafi da ita gida. Ka fahimtar da ita a nitse, gobe da safe ku zo a ɗora ta akan magani, sannan kuma a karantar da ita ilimin wannan cutar. Shikenan. That's the best I can do for you.
Yanzu dai ba za ka taimaka min ba ne dai kawai.
Aka taimako nan nama kuwa?
Kawai ba za ka taimaka min ba ne kawai. Haba.
Kaga.
Haba Hassan.
Ni fa iya taimakon da zan iya ma kenan.
Haba Hassan.
Lafiya?
Tashi mu tafi.
Me ya faru? Na ga yanayinka ya canja.
Babu komai ne, tashi mu tafi, tashi mu tafi.
Amma ka yi sallah?
Mu je mana kawai, Na'ima, da Allah mu je. Hassan, sai mun yi magana.
To, sai na
To.
Mun gode, doctor.
Ka yi haƙuri. Gaskiya ni ba zan iya maka wannan abin da kake so ba. Dalili shine idan wannan abin ya fasu to aikina zan taɓa, kuma duk inda aka riga aka ce an kore ni to ko na je wani gurin ba za a ƙara ɗauka na aiki ba.
Likita, don girman Allah ka taimaka. Ba na so a rasa wacce nake son in aura. Idan har na rasa Na'ima, to ina mai tabbatar maka wallahi zuciyata za ta iya fashewa.
To ka haƙura ka nemo ta mana.
Ba zan iya ba.
To ni kan ba zan iya maka wannan abin ba gaskiya.
Dan Allah ka taimaka min.
Ka tashi ka bar min ofis.
Likita, taimaka ka yi min wannan abin, zan baka ₦300,000.
Are you sure?
Wallahi, kaga ba ni account number ka. Yanzu nan maka transfer ɗin kuɗin ka cash.
To kaga ba za a yi haka ba, amma akwai sharaɗi.
Menene sharaɗin?
Sharaɗin kuwa shi ne ba zan sa maka sa hannuna mai kyau ba kuma babu sitam. Saboda kar a gani a gane ni zan yi maka fake.
Babu damuwa. Ai idan aka je gurin ɗaurin aure ba a damu da wani signature ba. Abin da ake dubawa negative or positive.
Maganar account kuma ba zan baka account ɗina ba saboda shi ma evidence ne. Amma a daga cikin yarana ko na ƙanina ko wani zan samu in baka. Sai ka saka kuɗin a ciki. Ka ji ko?
Babu damuwa.
Amma fa kar ka ci amana. Ka riƙe alƙawari.
Babu wanda zai san wannan abin, kawai bani account number ka.
To amma wai kai hakan ai zalunci ne, zaka cuce ta.
Ba ni ke da ɗauke da HIV ba.
Wai dama ba kai ke da HIV ɗin ba?
Wacce zan aura ita ke da cutar kanjamau.
Kaga ba wannan ba, bari in rubuta maka account ɗin sai ka.
Ina ka shiga ne? Har gida ana ta kira ana ta tambaya me ya faru.
Sai haƙuri. Yanzu nan za su ganki.
Wurin wa ka je ne a ciki?
Wurin wani abokinmu ne da muka daɗe da shi ba. Hassan ya gaya min yana aiki a nan.
Amma tsaya Yarima. Don Allah me ke damunka? Tunda muka fito wancan asibitin gaba ɗayan mu ɗinka ya canja. In dai magana da kai a hanya daga mm sai mm ba ka ce mun komai ma wani lokacin.
Babu komai, ba komai.
Ba ka da lafiya ne?
Lafiya na ƙalau.
A'a Yarima, ba ka ɓoye min abu. Kar ka fara yanzu.
Na'ima, ba komai, da gaske nake miki.
Soyayya ruwan zuma ce, Yarima ka yi dace, kuma matsalar rayuwa ta riske ka dangana wa Allah.
Yawwa, kin fito?
Wa alaikum salam.
Haba Na'ima, ina kika shiga sai yanzu kike dawowa?
Ba na faɗa maka ta faɗa min dalilin da yasa suka daɗe ba.
A to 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 masifaffiya.
Matar masifaffe ba?
Ga sakamako.
Gashi, ki shigar min da shi ɗaki. Ranar ɗaura auren sai in tafi da shi.
Baka fa duba ba.
A na duba. Negative, negative. Na san ni ban da shakku akan yaran nan Yarima.
Gaskiya yana da kirki.
Ato.
To alhamdulillah.